Billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka sani, a yau ga mu a Ƙarfi, cibiyar wasanni a da wadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mai da ita watan cibiya ko kuma guri na killace waɗanda suke da cuta ta COVID-19, wanda wannan tana ɗaya daga cikin santoci kusan guda biyar wadda mai girma gwamna ya ce a ware domin ajiye masu irin wannan larura ta COVID-19. Kamar yadda ka gani, ya zo nan ziyara, ya duba, kuma ya tarar cewa ita wannan transformer an ta samu matsala, ta yi bindiga. Ya ce nan take ba da umarni, ya ce a mai da ita, a tabbatar da an gyara ta, an dawo da ita. Kuma bisa wannan umarni, bai fi sati ɗaya ba, da ni da manajan darakta aka zo aka ɗauke ta, aka gyara ta, aka saka. Aka ga cewar injin na shi a janareta ɗin shi ma yana da matsala, aka gyara shi, aka yi masa gida, wanda yanzu gashi shi ma ana yin aikin. Wannan shine abin da yake tafa da mu, mu zo mu tabbatar cewar wannan transformer an saka ta, an haɗa ta, kuma an dawo da wuta a wannan guri. Ko muna fata kamar inda ake samun labarin wannan cuta a wannan santa, duk wanda ya kamu daga Garin Malam, Kibiya, Rano, Bunkure, kaga za a iya ɗaukansa a kawo shi nan, ba sai an je Kano ba. Wannan dama ita ce hikimar faɗaɗawa, wanda na Kura in ya zo nan zai zo, na Garin Malam, wanda duk suke kusa da wannan area ko Tudun Wada, duk ba sai lalle ka je Kano ba, da Doguwa za ka iya tsayawa a wannan santa a ajiye a duba lafiyar ka. Ko muna fata kamar inda aka fara samun sauƙi, Allah ya sa ma wannan cuta ta tafi ga baki ɗaya, a samu lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Wannan shine abin da yake tafe da mu.
To ranka duk da irin wannan kai koma da gwamnati ke yi, wani saƙo ake da shi ga al'umma dangane da irin yadda gwamnatin take ɗaukar na madakaran tsare-tsare don ganin cewar an daƙile wannan cuta?
Saƙona shine mai girma gwamna ya iya yinsa, kuma kowa ya ga abin da ya yi, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mai girma gwamna. Duk abin da ya shafi al'umma jihar Kano shine a gabansa. Ya al'ummarsa za su samu lafiya, ya al'ummarsa za su samu aikace-aikace idan an samu lafiya na raya ƙasa. Kuma kira na ga al'umma jihar Kano shine a ci gaba da ma addu'a da ba shi haɗin kai don a sami ingantaccen rayuwa, kuma a sami ci gaba da aikace-aikacen da ya ɗauko a faɗin wannan jiha. Wannan shine abin da muke kira ga al'umma jihar Kano. Kuma alhamdulillah, duk masu hankali, kashi 99 daga cikin 100 na al'umma jihar Kano sun yadda, sun gamsu, kuma sun tabbatar da abubuwan da mai girma gwamna yake, ana kuma yabawa, ana kuma jin daɗi. Kuma alhamdulillah, wannan cuta in Allah yadda za ta zo ƙarshe bayan wata 3. Mai girma gwamna ya tabbatar in Allah yadda da zarar komai ya inganta, za a ci gaba da aikace-aikace na ba da wutan lantarki a karkara, ruwan sha, tituna da sauran abubuwa na ribar demokuraɗiyya. Wannan shine abin da yake a gabanmu, wanda mai girma gwamna da zarar wannan cuta ta tafi zai yi. Dama ya ba da ilimi kyauta dole, to wannan ma za a zo a ci gaba da yi al'umma jihar Kano aiki. Muna da shekara 3 babu magana, kuma magana siyasa ta ƙare. Komai siyasar ka a ƙarƙashin gwamna kake, duk kowa ma yana ƙarƙashin gwamna. Kana so baka so, sai ka jira sai bayan shekara 3 mai girma gwamna ya gama. Kuma idan an ɗage takunkumi na siyasa, to kowa sai ya fito ya baje hajarsa. Daga nan kuma mu ma mu fito mu yi al'umma Kano bayani ga inda za a ɗora.
Kai fa haka. Kai fa haka.